بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau wani uzuri ya sa kila da kyadda ba mu yi karatu ba, amma dai ganin cewa gara a taɓa ko minti 10 ko 15 ko abin da ya samu ya fi ya kasance ba a yi ba duka, zai sa mu yi karatu. Jibi insha Allah za mu rufe tafsiri a wannan masallacin. Haka gobe ɗaya za mu yi, sai jibi in mun yi na jibi lokacin za mu rufe. Muna fatan mu yi magana game da abin da ya shafi zakatul fitr da wasu hukunce-hukunce zuwa idi a wannan ranar insha Allah. A yau Laraba 23 ga watan Ramadan shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, kuma muna cikin Suratul Qasas. Mun tsaya a aya ta 69. Faro mu daga aya ta 68, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون.
Jiya mun fara bayani game da wannan ayat ta 68, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, a cewa Ubangijinka shike halitta abin da ya ga dama kuma shike zaba. Mun faɗi yadda ya zaɓi wani yini cikin yinikun, yadda ya zaɓi wasu yinuka cikin yinikun shekara da yinikun mako, yadda ya zaɓi wasu wani wata cikin watanni shekara, yadda ya zaɓi manzanni, ya zaɓi annabawa cikinsu, ya zaɓi manzanni, ya zaɓi ulul azmi minar rusuli cikinsu, ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma mun faɗi fassarar da Ibn Jarir ya yi, yana cewa ma nan mausula ce, kuma muka ce mafi yawan malaman tafsiri suna cewa nafiya ce, kuma cewa nafiya ce shi ya fi ƙarfi, kuma shi Ibn Kathir rahimahullahu ya rajjaha suwa. Don haka sai kasancewa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar, Ubangijinka shi ke halitta abin da ya ga dama kuma shi yake zaɓa abin da ya ga dama. Sai kasance magana ta cika nan. Ma kana lahumul khiyaratu, bai kasance suna da zaɓi ba su jama'a ko su halittun Allah. Ba kowa ka zaɓa abin da yake so a yi shi ba, Allah ke zaɓa abin yadda yake so ya yi kowa kuma inda yake so ya yi kowa. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbatar ma Allah, kuma Allah ya ɗaukaku daga abin da suke wa shirka. Yana cikin zaɓar da Allah yake yi, Allah ya zaɓar maka yanayin rayuwa, ya zaɓar maka ya gwargwadon abin da ya baka na arziki. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka arzita wadatar zuci, an arzita shi dukan arziki. Ya kasance kana da wadatar zuci na abin da aka baka, ka gode mai, ka yadda da abin da Allah ya baka. Bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Annabi ya ce ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka, sai ka zan kai kafi kowa wadata a duniya. Ba tara yawan dukiya ba ne, ba tara mulki ba ne, ba tara mukami ba ne, ba tara ilmi ba ne. Duk da ilimi na addini, in kana da kaɗan wanda kake aiki da shi, ya fi ka tara da yawa komi ka sani, kowa yi magana za ka iya gane kuskure ne, amma yanzu wajen aiki ba a samun ka da kayan aiki. Don shi Allah da ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, wasu malamai suka ce har da tara ilmi, har da tara littattafai, ya kasance ana ta tarawa kawai, Amma kuma ba a kula da amfani mai amfani ciki ba, ko a kula da abin da zai yi amfani ba. Don haka komai Allah ya raba ya baka, ka yadda da wanda ya raba ya baka, sai ka zama mafi wadatar mutane. Annabi sun sai ce ka yi diba ga na ƙasa gare ka, ka yi diba ga na sama gare ka, shi zai sa ka gode ma, shi zai sa ka gode ma ni'imar Allah. Don haka yadda da abin da Allah ya kasa ya baka shine wadata mafi girma. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Sai Allah ce wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Kuma Ubangijinka ya san abin da zukatansu suke ɓoyewa su mushrikai, wa ya'lamu wa ma yu'linun, da kuma abin da suke bayyanawa. Wannan duk da siyakin aya yana magana da mushrikai ne, amma ayar ta shafi kowa da kowa, ta game kowa da kowa. Allah ya san wa ma min ga'ibatin fis sama'i wal ardi, babu wani abu da ya boyu a sama da ƙasa face na cikin littafi bayyananne. Watan babu wani abu a sama da ƙasa face Allah ya san shi. Shine wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum. Ubangijinka ya san abin da zukatansu ƙirazzansu suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, kuma ya san abin da suke bayyanawa. Wannan shi ke sa mutum ya ji tsoron Allah iyakar jin tsoro, cewa duk abin da na ɓoye cikin zuciya Allah ya san shi, kuma Allah yana iya ba da labari ne. Don haka sai ka yi ƙoƙari kakka ɓoye hasada, kakka ɓoye gilli, kakka ɓoye jin haushi, kakka ɓoye munafuci, kakka ɓoye shakku, kakka ɓoye wani abu da in Allah ya diba zuciyarka zai kasance ba zai gode ma abin da ya gani a cikin zuciyarka ba. Ka yi ƙoƙari cikin zuciyarka ka ƙudurta abubuwan da ko da yaushe idan ka san Allah ya san su, to za ka ji daɗi, zai sa ya ƙara maka, zai sa ya baka lada. Domin imani ya ƙunshi itikadi ga zuciya, magana da baki da aikin gabbai. Watan abubuwan da zuciya ta ɓoye, Allah tabaraka ta'ala yana amfani da su. In mutum bai aika ba, a bashi lada ko zunubi. Amma in na itikadi ne, misali mutumin da ke itikadi yake kudurta cewa shi babu Allah, shi bai yarda da addinin musulunci ba, to ko da yana fitowa yana sallah, ko da yana fitowa yana ayyukan zahiri, ba su yi mai amfani in dai a zuciya ta ya kudurta irin wannan. Don shi ake so a samu kyakkyawar zuciya. Mun karanto a baya, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Yanzu zuciyarka ta ratayu ga Allah. Akwai wasu ibadodi da zuciya ake yin su, yaqini, tawakkali, imani. Nan shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo ya tambayi anil iman, sai fassara imani dukkanin shi da ayyuka na zuci wanda ba wahala ba ne. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Babu wanda yayi wahalar sallah, babu wanda ake kamar sallah cikin wayannan, babu wanda ake kamar azumi, babu wanda ake kamar zakka, babu wanda ake kamar aikin hajji, babu wanda ke buƙatar sai gaɓarka ta motsa. Kafin an tu'mina billahi, mutum na iya sallah, yayi sallah har ya gaji. Mutum na iya azumi, yayi azumi har dai in Sakkwato yake har ya galabaita, irin wannan ranar da ake yi. Mutum ya ce aikin hajji, shi kan wannan kowa ya san wal yaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum, kowa ya san irin wahalar da ake sha wajen aikin hajji. Amma imani da Allah ba a taɓa ganin wani ya ce ake ce na wahala yau, a ce muke ya ce imani da Allah ba a yi. Haka imani da mala'ikun Allah, imani da manzan Allah, aiki na zuciya ne, kuma Allah ya san abin da zuciya ta ɓoye. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Haka kowane mu in Allah ya leƙa zuciyar shi ya tabbata an ga imani, an ga yadda, an ga yaƙini da Allah. Yaƙini na cikin zuciya ba na baki ba, shi ke sa Allah ya ƙara ma. Godiya ta cikin zuciya take sa Allah ya ƙara ma abin nan da Allah ya baka. Idan ka gode ba ga baki ba kawai, idan ka gode Allah ya ga zuciyarka ko da yaushe kai kana gode mai, kana girmama shi da kaɗan da ya baka, sai ya ƙara maka. In Allah ya ga yaƙini cikin zuciyarka sai ya haskaka maka, sai ya buɗa maka, sai abubuwan ka su tafi daidai. Wa huwa Allahu la ilaha illa huwa. Allah ya ce shi ne Allah wanda ba abin da ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai shi. Lahul hamdu. Watan wannan shi abin da duk manzanni suka zo da shi, wannan shine risala, shi abin da Qur'ani ke koyarwa. Huwallahu la ilaha illa huwa, shine Allah, ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai shi. Lahul hamdu, godiya ta tabbatar mai, fil ula wal akhirah, a farkon lamari da ƙarshen lamari duk godiya ta tabbatar mai. Wa lahul hukmu, kuma hukunci ya tabbatar ma Allah. Hukunci na Allah ne, Allah ɗaya ka hukunci. Duk hukuncin da aka yi ya saba mana Allah ba hukuncin ƙwarai ba ne. Mutane suna iya wa kansu hukunci wasu wasu muddin bai saba ma hukuncin Allah ba. Don haka hukunci da ake cewa Allah ɗaya ke da hukunci, wannan ayat tana cikin ayoyin da ake kafawa. Lahul hukumu, Allah shi kaɗai yake da hukunci. To amma hukunci da akwai wanda Allah ya shata.
Akwai wanda Allah bai shata shi ba, mutane suna da iko su sa ma kansu hukunci ne yau da gobe. Hukuncin da adda matsala shine wanda ya saba ma wanda Allah ya shata. Idan Allah ya shata ya ce wanda ya sha giya ga hukuncin da za a yi mai. Idan Allah ya shata ya ce an tashi aure ga namiji zai ba da sadaki. Idan Allah ya shata ya ce in dukiya ta kai kaza za a yi mata zakka. Idan Allah ya shata ya ce ga garin da ake zuwa a yi hajji. Idan wani ya zo ya shata wani abu da ya saba ma wa'annan abubuwa, to wannan hukunci shine hukuncin kafirci. Shine wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Eh, hukuncin da ya saba ma wa'annan. Amma in wani ya zo da wani hukunci ko da baya cikin nan amma kuma bai saba ma nan ba, to babu matsala. Wani ya zo da hukunci ya ce wanda a cikin randa a bawo shi aka fara bari ya wuce kafin wanda bai zo ba ya taho. Wannan akwai ayar da ya saba ma? Akwai hadisi da ya saba ma? To babu inda ake cewa wannan hukuncin ba daidai ba ne. Wani ya zo da hukunci ya ce idan aka zaɓi shugaban ƙasa a arewa za a koma kudu, ko arewa maso yamma za a koma arewa maso gabas. Akwai ayar Qur'ani ta ce a'a, sai dai inda aka zaɓa. To irin wannan hukuncin ba su da matsala. Mutane suna iya wa kansu a ce traffic light idan green ya baka, idan ya nuna tsanwa, ya nuna kore ka taho, ko ya nuna green ka taho, idan ya nuna ja ka tsaya. Ana cewa wannan ya saba ma ayar Qur'ani ko hadisi? Bai saba. Wannan mutane suna da dama su yi ta hukunci wannan. Wanda zai tafiya ya bi gefen hagu, wanda ya dawo ya biyo gefen dama, wannan babu bai saba ma hukuncin Allah ba. Amma in aka zo da wani hukunci aka ce daga yau an canza aikin hajji da Makka an mai sai Kwara, wannan ya saba ma hukuncin Allah ko bai saba ba? Sai a ce ba a yadda ba. A ce ai duwatsu ne, akwai su Mina, akwai su kudu, akwai su ina, a dinga zuwa inda wa'annan duwatsun, ko a dinga zuwa Iran ana aikin hajji. Sai mu ce wannan hukuncin kwayi shi yayi hukunci da kafirci, ya saba ma hukuncin Allah. Nisabin zakka in ya kai kaza, sai wani ya zo ya canza ya ce an gane jama'a yanzu akwai damuwa, babu kuɗi da yawa, don haka an rage nisabin zakka. Wannan ya saba hukuncin Allah ko bai saba ba? Wani kawai ya zo ya ce mai da sallar azhar raka'a uku saboda jama'a su samu sauƙin ta. Kaga wannan ai bai yi ba ko? Wani ya zo ya ce to wanda ya sha giya yanzu za a karɓi ₦50,000 gare shi don an gwamnati ba ta da kuɗi. Kaga wannan ya saba hukunci Allah ko bai saba ba? To irin wannan ne wanda ya hukunci da irin wannan ya kafirta. Amma duk abin da bai saba mana Allah ba, wani abu ne daban don maslahar jama'a suka ga ya dace su sa nasu hukunci suka yi, to ba za a ce ya saba ma na Allah ba, yana cikin hukuncin da Allah ya yarda abi. Lahul hukmu, Allah yake da hukunci, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa ga Allah za ku komawa. Sai Allah ci gaba da faɗa mana ayoyi da abubuwa da ke nuna girma nai, wanda ke nuna shine dai huwa Allahu la ilaha illa huwa, shine dai Allah da ba abin da ya cancanta a bauta mana gaskiya sai shi. Ga wasu abubuwa da ke nuna haka. Qul.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Sai Allah ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan. Qul, ka ce musu kai annabi, ara'aytum, ku bani labari, shin ba ku gani ba, in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan, in Allah ya sanya muku dare dawwamamme, ila yawmil qiyamati, har ranar alkiyama ya kasance rana ba ta fitowa. Man ilahun ghayrullahi ya'tikum bi dhiya, wane ne abin bauta kuma bayan Allah da zai iya zo muku da hasken rana? Afala tasma'una, shin ba ku ji? Ku kiyaye. Yanzu Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan, ka bani labari idan Allah ya sanya muku dare har abada da'iman, shine sarmadan, ya kasance shine diman yake ta tafiya har zuwa ranar alkiyama. Man ilahun ghairullahi, wane ne abin bauta kuma bayan Allah, ya atikum bi diya'in, da zai so muku da hasken rana? Akwai mai iya haka? Kaga duk abin da ya shafi yanayi, su kansu wanda suka ci gaba da kimiyya da fasaha, abin da ya shafi abin da suke ce ma nature bai tabuwa, bai gyaruwa. Yanzu misali ƙasashen Turai suna fama da snow, sai a yi snow ya cika waje har ya ana mutane fitowa, babu wani abu da za a iya yi maganin snow.
Saboda Allah ke su kankara ɗaya ce, dusar kankara ce da Allah yake aikowa zuwa ƙasa. Bale yanzu duk shiga watan da ake da zuwa sama da ake, babu wanda ya taɓa cewa ya tafi inda rana. Baka ma fara tafiya. Kun san baka fara kaiwa da kahin ka kai ka kurmushe kawai. Eh, ka kurmushe. Kuna ganin yadda wutar lantarki ma idan wani ya hau ko tsuntsu ya hau ya taba waya guda biyu, yadda yake nan take ya babbake, nan take mutum yana babbakewa. Da ka irin wannan abubuwan babu ma mai tunanin zai iya yin su. Ba a tunanin wai akwai wani lokaci da kimiyya ke kaiwa. Cikin hikimar Qur'ani, duk abubuwan da kimiyya take iya yi a nan gaba ko abubuwan da fasaha take a kan gaba, Allah bai tahaddi ba, bai cewa ka iya kaza ba. Abubuwan da da babu, yanzu misali jirgin sama, Allah cikin Qur'ani ba inda ya ce wa ke iya tafiya cikin awa 2 daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza. Allah bai kawo wannan tahaddi ba, saboda an kai lokacin da za a kai lokacin da za a iya, Allah ya san da wannan. Abubuwa da suka kai na kai waya da mutum kana gani nai, duk cikin Qur'ani ko hadisi babu inda aka ce wa ka iya haka nan in ba Allah ba, ba a kawo wannan. Amma wa'annan abubuwan da aka kawo a ce wa ke iya haka nan, abubuwa ne wanda har abada ba za a iya ba. Kaga wannan ke nuna cewa Allah ya san abubuwan da za a yi gaba, ya san su, kuma tabbas wannan yana cikin imani kasancewa ya san su har ƙarshen zamani, kuma kasancewa Qur'anin mu'jiza ne. Sai ya kawo abubuwan da kimiyya da fasaha ba za ta taɓa kai gare su ba. In Allah ya sanya muku dare ya kasance diman da'iman, shine kawai har ranar alkiyama. Ai akwai garuruwan da dare ya fi yawa. Akwai garuruwan da yanzu misali a irin ƙasa Ingila, a irin wannan lokacin, lokacin azumi, shekarun da suka wuce, ban san wannan shekarar ba, sai a yi azumi awa 17, awa 19 ana azumi. Da an sha ruwa nan take lokacin isha'i na yi, da an yi isha'i ana gama sallar tarawih sai sahur, sai a fara sahur. Sai kasance da shan ruwa zuwa abin ta hito awa 4 ne a akwai, ko wata awa 4, wata awa 4 da 'yan mintota, in yayi awa 19 da abin awa 4 da 'yan mintota, ko kaga sai kasance ba akwai mai iya canza, ba mai iya canza, ba mai iya attempting din canzawa, sai dai mutane su canza zirga-zirgar su ta yau da kullum, shi ake iya canzawa, amma wannan babu mai iya canzawa. To yanzu ku kiyaye mai sai Allah ya ce afala tasma'una, shin ba ku ji? Aya ta gaba sai Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-nahara sarmadan. Allah ya ce ka ce musu ku bani labari idan Allah ya sanya muku yini shine diman, shine da'iman, shine gaba ɗaya, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alqiyama, man ilahun ghayrullahi ya'tikum bilailin taskununa fihi, wane ne abin bauta kuma bayan Allah da zai iya zo muku da dare da za ku iya samun sukuni da natsuwa ciki? Dare na ake samun natsuwa. Idan mutum yanzu ya zo ya juya ya ce shi zai dinga aiki da rana, zai dinga aiki da daddare, zai dinga bacci da rana, in shekaru kaɗan zai tsufa ya dudduge, jikin ba ya ɗauka haka nan. In ka ce za ka mai da kanka kai gaba ɗaya da daddare za ka dinga aiki, da safe za ka dinga bacci, gaba ɗaya haka za ka ɗauka rayuwarka. Shekaru kaɗan za ka yi sai nan take sai rashin lafiya, nan take sai tsufa ya kama ka. Saboda jikinka Allah ya sami wani ƙarfi da yake iya aiki da rana, da daddare kuma yana buƙatar ya huta. Malamai suna cewa akwai wasu sel cikin jikin mutum waɗanda, wasu halittu cikin jikin mutum waɗanda sai da daddare suke iya hutawa. Duk da kai su huta da rana ba su samun hutu da rana, sai da daddare suke huta. Kaga hikima ce ita ma wannan ta Allah. Yace idan na sanya muku dare har abada da'iman ya ci gaba da tafiya har ranar alkiyama, wane ne abin bauta kuma bayan Allah da zai so muku da dare taskununa fihi, wanda za ku samu sukuni, ku samu natsuwa, ku samu bacci ciki? Sai ya ce afala tubsiruna, shin ko ba ku gani? Me alaka wacce aya sai Allah ya rufe ta da afala tasma'una, wannan kuma sai Allah ya rufe da afala tubsiruna? Wa zai lalabo muna? Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan, ku bani labari idan Allah ya sanya muku dare da'iman sarmadan ila yawmil qiyamati, har ranar alqiyama, man ilahun ghayrullahi ya'tikum bi dhiya, wane ne abin bauta kuma bayan Allah da zai zo muku da haske? Afala tasma'una, shin ba ku ji? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan, kace musu su baka labari idan Allah ya sanya musu yini shine diman ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alqiyama, man ilahun ghayrullahi ya'tikum bilailin, wane ne abin bauta kuma bayan Allah da zai iya zo muku da dare taskununa fihi, wanda za ku samu sukuni ciki? Afala tubsiruna, shin ba ku gani? Ta aka rufe wacce ayar da tasma'una, aka rufe wannan ayar da tubsiruna. Ku kiyaye ayar da aka ambaci dare Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan, sai Allah ya rubuta da afala tasma'una. Wadda Allah ya ambaci ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan, sai Allah ya rubuta da afala tubsiruna. Saboda da daddare an fi ji abubuwan da kake ji da daddare, da rana baka jin su. Da daddare mafi yawa ana samun natsuwa, in mutum ya yi magana daga nesa da daddare kana ji, inda rana ne baka ji. Da rana kuma an fi gani bisa ga daddare. Kun fahimta ko? Da rana abin da kai tsaye kake hangowa, in rana ta faɗi baka iya hango shi, kuma dare yana ƙara yi baka iya hango shi. Saboda haka da daddare ɗan adam ya fi ji, da rana ɗan adam ya fi gani. Don haka ayar da Allah ya ce kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan, sai Allah ya ce afala tasma'una. Tunda da daddare ake ji, to yanzu ku ba za ku ji ba ga alamar dare. Da ayar da Allah ya yi magana yini kuma ya yi magana yini wanda yake shine rana take fitowa, sai Allah ya ce afala tubsiruna. Wannan yana cikin hikimomi na Qur'ani da yake lafuzza ne da kalmomi ne, duk inda Allah ke aza su waje ne mai hikima, waje ne suke ba da hikima, waje ne da ya dace da su. In ka canza wani ya koma wani wuri, in ka canza afala tubsiruna can, afala tasma'una nan, sai kasance bai ba da wannan hikimar ba, wannan hikimar sai kasance bata samu ba. To yanzu ga wannan hikimar, ga wasu hikimomi da waɗanda malamai suka sani da waɗanda ba su sani ba, da wanda ɗan adam ya sani da waɗanda ba su sani ba, duk suna cikin Qur'ani. Sai Allah ya ce wa min rahmatihi an ja'ala lakumul layla.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Sai Allah ya ce wa min rahmatihi, yana cikin rahama Allah, an ja'ala lakumul laila wan nahara, cewa Allah ya sanya muku dare da yini. Kai ka san ni'ima Allah ce, rahama Allah ce. Yanzu a ce rana ce kawai ko da yaushe, wani ko bacci ba zai iya yi ba da rana, bai ma da inda zai kwantawa da rana. Ya an ce dare ne, dare ne, wani nau'in aikin da yake zuwa neman abinci.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wannan cikin suratul Rum kenan zai zo muna wayannan ayoyin. Kaga da wannan ayar da kanta ta suratul Rum da wannan ayar da muke ta suratul Qasas, duk abin da suke nunawa cikin rahama Allah ya sanya muku dare da yini. Saboda me? Litaskunu fihi, litaskunu fihi sai kuma ga al-lail, domin ku samu sukuni cikin dare, ku samu natsuwa. Walitabtagu min fadlihi, kuma ku yi ta wajen neman falala tai da rana. Kaga mun yi bayani baya, babu zaman banza a musulunci. Ashe yini da Allah ya sa ya ce don aje neman falala tai ne, yana can neman falala tai, sallah ta yi, sai a je a yi sallah, sai a hito a koma wajen neman falala tai ko? Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Saka yini da daddare kawai kowane da hikima. Don haka zaman banza bai da mazauni a musulunci. Allah ya ce wa min rahmatihi an ja'ala lakumul layla wan nahara litaskun wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara. Yana cikin rahama Allah ya sanya muku yi dare da yini litaskunu fihi, domin ku samu sukuni da natsuwa cikin dare, walitabtagu min fadlihi, kuma domin ku ta wajen neman falala ta yi da yini. In kai da falala Allah kake zuwa nema, in ka samu, in ka samu kaɗan ka gode, radda baka samu ba ka gode, radda ka samu da yawa ka san falala Allah ce, shi ka bai shi ya raba. Don haka kai ka fita wajen neman falalar Allah, shi ma ibada ne. Sanin cewa falalar Allah ne tafi nema ya fi wanda ya zauna ba inda yake fita, ba inda yake zuwa. Musulunci baya son zaman banza. Wanda ke zaman banza ko aure musulunci bai yadda a bashi ba. Wanda musulunci yadda a ba aure shine wanda ke zuwa nema ko kaɗan yaka samu a babu matsala, don yana da ƙaramar sana'a, don mallamin primary school ne, domin shushana ya kai, don gadi ya kai, don kaza ya kai, tunda yana iya tafiya ya nemo, to musulunci bai hana a bashi aure ba. Amma wanda musulunci bai yadda ba wanda ke zama wannan inuwa in ta canye da yamma su canza bencin su su mai sai da gabas, kawai zama suke haka suke, wannan ba a yadda a bashi aure ba. A musulunci ya zo nema ana cewa to musulunci bai yadda a baka aure ba. Saboda me? Saboda ko dai ya ci da ita da sata ko ya ci da ita da bara, duk haramun ne.
Kawai duk haramun ne kawai, sai dai wani haramun ɗin ya fi wani kaushi cikinsu, amma dukkaninsu haramun ne. Don haka yini Allah ya sanya shi litabtagu min fadlihi, domin ku je ku nema daga falalatai, wala allakum tashkuruna. Kuma an je an samu abu za a gode ma Allah. Ya zo bacci an gode ma Allah. Allahumma ma asbahtu min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakash shukru. Shine wala allakum tashkuruna, ko da za ku gode. Don haka duk lokacin da kai yini ya ƙare, dare ya ƙare, to ka cincinta ka gode ma Allah. Yini kawai ya ƙare da kai, kaga rana ta faɗi, to ya cincinta in ka zo karanta azkarul masa'i ka gode ma Allah. Yini kawai, dare kawai ya ƙare da kai, ka wayi gari, to ka cincinta ka gode ma Allah. In ka zo karanta azkarul sabahi kuma sai ka gode ma Allah. Allah, muna jaddada godiya gare ka da safe da yamma, duk ni'imomin da muka samu daga gare ka ne, wahdaka la sharika laka, falakal hamdu wa lakal shukru. Wa yawma yunadihim.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم. فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ce wa yawma yunadihim, ka gaya musu radda Allah zai kira su, fa yaqulu, ya ce musu, aina shuraka'i allazina kuntum tazumun, ina abubuwan nan da kuka haɗa ni da su bauta, wanda kuka raya cewa sun cincinta a bauta musu kuma bayana, irin dai wa'ancan ayoyin da suka wuce mu jiya. Don haka Allah yana koma maimaitawa ne, yana koma nanata musu ne domin su san fa babu makawa fa sai an yi wannan ranar, babu makawa sai Allah ya kira ya ce ina abin da kuke bauta mu tare da ni, ina abin da kuka yi tsammanin ya cincinta a bauta mu tare da ni. Kuma in ya kira babu hujja, babu dalili ga bautar wani Allah. Don shi sai Allah can baya ya ce muna fa'amiyat alaihimul anba'u, sai labari ya yi musu shi, magana ta tsaya musu, magana ta makwabce musu, ya kazan babu hujja. Duk abin da yake maras hujja bai kai bautar wani Allah ba, domin wani Allah bai yi halitta ba, bai arzita ba, baya jin ka in ka kira, baya amfanin ka, baya cutar da kai a nan duniya bale lahira. Don haka bai cancanta a bauta mai ba. Yau ko 'yan adam bauta irin wannan bauta, wanda bai mallake ka ba bai cancanta kai mai bauta ba, wanda ya mallaki bawa shi ya cancanta ya bauta ma. Duk da ɗan aikin aiki ka ɗauka a gidanka wanda ba bauta ba, sai kasance ka ɗauki mai gadi, sai kasance gidan makwabcinka ya ka gadi, ya cancanci albashi, ya cancanci a bashi abinci, ya cancanci mukafa'a, bai cancanta ba. Kai ka ɗauko shi aiki, kai ka bashi abinci, kai ka bashi albashi, kai ka bashi tufafi, kai kai mai ɗakin gadi a bakin gidanka, sai ya koma gidan makwabcinka da bai gama ba, uncompleted building, ya koma can babu abinci, babu ɗakin mai gadi, babu, ya kasance can ya zama. Kai ka san haka wiwi ce ko ya je shan wani abu ne, ba haka ƙwarai ba ce, ba haka ƙwarai ba ce. In dai ga gida da aka gama aka yi mai inda da aka bashi abinci, na aka bashi kaza, da aka kaza, ya koma gidan makwabci uncompleted building ya zace ya kaza ba, ka san akwai matsala ga harkar nan. Don shi Allah yake kafa hujja da cewa wanda ake bauta muku bayan shi ba wani abu da suka yi na cincinta a bauta musu. Don haka bai kamata ba. Wa yawma yunadihim.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم شيء؟
هل من خالق من شيء.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Cikin wa'anda ake haɗawa da Allah wajen bauta akwai mai yin ɗaya daga cikin wannan halitta, azzitawa, rayawa, mutuwa, babu mai kashewa, babu mai iya wa'annan sai Allah. Don haka shi ɗaya cincinta a bauta mai. Don haka Allah ya ce, aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun, ina abin haɗawa da ni wajen bauta, wanda kuke raya sun cincinta a haɗa su da ni wajen bauta. Sai Allah ce wa naza'na min kulli ummatin shahidan, a kowace al'umma sai mu ɗauko mai musu shaidu cikin su. Faƙulna, sai mu ce hatu, wata wanda zai shaidun cewa Allah ya aiko littafi, Allah ya aiko manzo.
Faƙulna hatu burhanakum, sai a ce ku kawo hujjar ku ta haɗa wani da Allah wajen bauta. Fa'alimu annal haqqa lillahi, a lokacin sai su san gaskiya tana tare da Allah, cewa shi ɗaya cincinta a bauta ma. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, sai abin da suke kirkiren ƙarya a kai ne sai ya ɓace, ya kasance cewa gumakan ga su a wuta, abubuwan da ake bauta ga su a wuta, ba su iya ceton kansu bale su ceto wani. Kun ga Allah ce wa naza'na min kulli ummatin shahidan, kowace al'umma za mu kirayo mai shaidu cikinsu, shine annabinsu, zai tsaya ya yi musu shaidu. Sai a ce shi kuma annabin me ya shaidu ne na cewa ya zo ya isar da sako? Shi kuma sai ya ce wannan al'umma ita ce, domin ta karanta cikin Alkur'ani. Shine Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi. Mu kuma waye shaidunmu? Wa yakuna rasulu alaikum shahida. Don haka kowace al'umma annabinsu zai tsaya ya musu shaidun cewa ga abin da aka kawo musu, lalle an gaya musu Allah ne ya cincinta a bauta ba. Shi kuma me ya shaidu ne na isar da wannan saƙon? Mu ne shaidu gaba da ai ta karanta mana cikin Qur'ani, ai ta karanta mana wajen tafsir. Yanzu duk wanda muka fara da shi, kowa ya san Annabi Ibrahim ya zo ya kawo manzanci, kowa ya san Annabi Nuhu ya zo ya kawo, kowa Allah ya tsaye su a cikin ranar kiyama za mu karanta gaya mai lalle Annabi Salihu ya zo, mun san da shi mun karanta. Za mu gaya mai Annabi Shu'aibu ya zo, Annabi Nuhu ya zo, Annabi Lutu, duk annabawan za mu gaya mai. Don shi Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, don shi muka tsaya sanya ku al'umma mai adalci. Saboda me? Litakunu shuhada 'alan nasi, domin ku zan kuza kuwa mutane shaidu. Shi kuma shaidu sai mai adalci yake shaidu. Haka Allah ya sanya mu masu shaidu cikin al'umma domin mu ya samu adalai, domin mu kasance masu shaidu, mu shaida lalle sun isar da manzanci. Mu kuma sai annabi ya muna shaidu ya ce lalle abin da muka faɗi gaskiya ne. Shine Allah ya ce wa naza'na min kulli ummatin shahidan, a kowace al'umma sai mu fidda wanda zai musu shaidu. Fa qulna hatu burhanakum, sai mu ce ku kawo shaidunku. Fa alimu anna al-haqqa lillahi, sai su tabbatar da cewa lalle gaskiya ga Allah take, wanda yake shi da cincinta a bauta ma. Wa walla anhum ma kanu yaftarun, sai abin da suke kirkirin ƙarya sai ya bace musu, ya kasance ba su da hujja. Anan ya kamata mu dakata ko gobe sai mu tashi kissa ta ƙarshe a cikin wannan sura, ita ce kissar Ƙaruna tare da Annabi Musa alaihi salam. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafin mu. Kamar yadda muka faɗi insha Allah jibi za mu rufe insha Allah, jibiran Juma'a insha Allah. A kuɗin marayu da aka nemi taimako akwai a nan masallaci rana ta farko, an faɗi kuna rana ta farko? Rana ta farko? Rana ta farko an samu kuɗi 57,745. Rana ta biyu an samu 20,315. Rana ta uku an samu 21,560. Kuma wasu da suka jiya sun ba da saƙuna ta hanyar mutane daban-daban. Na? Ok, cikinsu akwai Abdulaziz Ibrahim ya sawa da sako ga Yakubu Jafar ko? An turo ta account. Akwai wanda suka yi ta ji suna turo ta account, ya turo saƙon 4,000. Akwai Kabiru Muhammad Mande ya turo saƙon 2,000. Akwai Muhammad Dan Tila ya turo saƙon 1,000. Akwai Rabi'u Abubakar ya turo saƙon 2,000. Akwai Zainab Yunus ta turo saƙon 500. Akwai Abubakar Mukhtar ya turo saƙon 1,000. Akwai Hawwa'u Yahya ta turo saƙon 1,000. Akwai Rukayya Sani ta turo saƙon 3,000. Akwai Yusuf China ya turo saƙon 1,000. Akwai Hajiya Yaya Alhaji Musa ta turo saƙon ta hanyar Muniru ko Muniru Shehu, ta turo saƙon 6,000 da kuma tufafi. Haka ni ma wani bawan Allah ya kira ni jiya da ya gani ga TV, ya turo saƙon rabin miliyan, 500,000. Haka Allah ya saka musu da alkhairi dukkaninsu. Haka muna da jimillar kuɗi nawa? 600,000 da 3,620 insha Allah. Don haka insha Allah yadda za mu raba su, ga wasu 1,000 an kawo yanzu. Muna roƙo Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Dama mun fara identifying gidajen marayun da za mu raba ma wa'annan kuɗin zuwa ran Juma'a insha Allah za mu raba su. Muna roƙo Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sakkwatawa sai dai a ce Allah san barka. Wallahi Sakkwatawa sai dai a ce Allah san barka. Bana tsakanin gwamnati da 'yan siyasa da NGOs da ɗaiɗaikun jama'a, Taimakon da ake tarabawa, wani ka ji daga ka gani da idonka, kaga irin wannan gaya da ido muke gani, wani kuma ka gani a Facebook, wani ka ji ta hanyar waɗanda aka ba, wani ka ji ta hanyar waɗanda aka wakilta su ba, abubuwan sai dai a ce Allah ya saka da alkhairi. Shekarar ta wuce na yi irin wannan magana cewa bana an taimaka da yawa, sai wani ya ce malam kakka ce an taimaka da yawa, wani kai an ka ba. Ni ce babu matsala. Yadda muke cewa mutane kafin Ramadan mu yi ta huɗu ba a taimaka cikin abin da aka yi Ramadana, in sun taimaka sun cincinci a ce an yaba musu. Bai kamata kawai caccaka ake ana cewa ba a taimako, ba a yabawa jama'a masu kuɗi su taimaka, kuma sun taimaka kuma a yi shu, an yi adalci? Ba a yi adalci ba. Da gwamnati da mai kuɗi, dama da gwamnati da mai kuɗi maƙiyan talaka ne, talaka yana ganin su maƙiya ne. Don shi Allah ya ce ma masu kuɗi, sai Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ya kai annabi, ka ɗauki sadaka daga dukiyar masu kuɗi wanda za ka samu, za su samu, wanda aka ɗauki dukiyar, tutahhiruhum zai samu tsarki daga Allah, wa tuzakkihim zai samu tsarki ga talakawa. Maimakon zuciya ce kaga ɗan kaza kaza, su ne sun yi kaza da kaza da kaza. Kaga in ka bashi da radda ka bashi wani abu sai ya ce Alhaji Allah ya saka da alkhairi. In ya ganka kuma ba zai ce ma ɗan kaza kaza ba, ka tsarkake kanka, ka biya wannan tax, wannan haraji da aka kanka da ka bashi ka tafi. Kuma Allah ya azama fa dole sai ka bai fa. In kana da miliyan 40 dole suka shekara sai ka ɗauki guda ka ce gata gata don Allah a je a raba muku. Su wa za ka ba? Wa'annan dai talakawa, wa'annan yani yan sa ido, wa'annan da ba a su za a ba kawai, a ba su je su raba. Kaga shikenan kai kuma ka fita ka tsarkaku. Don haka Sakkwato bana alhamdulillah mutane sun taimaka ƙwarai da gaske. Mun yi ta gani a Facebook, mun yi ta gani ga wa'anda aka taimaka ma, mun yi ta jin labari. Akwai fa masu ɗaukar ruwa, tankar ruwa kawai su je unguwa a yi ta ba mutane kyauta. Wasu su gani a Facebook su ba waɗannan mutanen kuɗi, a ba su 10,000, a ba su 20,000, a ce a je a sayi ruwa a kai wata unguwa kawai. Kaga wannan ba ƙaramin zuciyar taimako ba ne. Don haka Sakkwatawa mutanen kirki ne, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya dawo muna da zaman lafiya a da akwai a jihar Sokoto. Wayanda ba su yin irin mu, Allah ya sa su yi koyi da mu. Sai tambayoyi.
Malam, mene hukuncin fidda'u? Babana ya aiko min cewa in aika kuɗi saboda za a yi wa ƙanwata da ta rasu fidda'u, kuma ya matsa akan haka. Shin malam, ko ina iya aikawa saboda gudun fushin mahaifina?
Wata kasan bai da kyau kai ma kenan. Kamata ya kai tawa babanka wa'azi da jan hankali ne cewa wannan abin babu kyawu. In ya dage sai ka aika, to ya za a yi? Akwai la ɗa'ata li makhluqin. In ya dage sai ka aika, ka ce mai tau za ka aika, sai ka yi ta kai da kawo har ya fahimta insha Allah. Allah ya sa ya fahimta, wallahu ta'ala a'lam.
Sai yake cewa malam, zakatul
Kakka yi jayayya da shi ka ce ba ka aikawa.
Zakatul fitri ba ni da hali a yanzu kuma ga lalurar sallah, shin ina iya fitarwa in yi amfani da shi?
Ta fi lalurar sallah ƙarfi, sai ka ɗauki na lalurar sallah sai ka yi. Zakatul fitr ta fi ɗinkin sallah muhimmanci. Ɗinkin sallah bai da hadisi ingantacce sarihi. Ɗinkin sallah bai da hadisi ingantacce. Duk wanda ya ɗinkin sallah bai hidda zakatul fitr ba, kawai son rai ne yake biya. Ɗinkin sallah hadisi guda gare shine cewa annabi bai wajabta ba. Zakatul fitr tana da hadisi a Bukhari da Muslim, annabi ya wajabta ga ɗa da bawa da babba da ƙarami da mace da namiji na musulmi. Shi kuma zakat ɗinkin sallah kusan ɗinki ne, kusan hadisi ne. Shi dai annabi bai taɓa ɗinkin sallah ba. Eh, annabi shi ba taɓa cewa ga ɗinkin sallar da yayi ba. Amma wata ran Sayyidina Umar an taɓa mai ɗinkin sallah ya mai suwa. Sayyidina Umar ya taɓa kawo mai wata riga ta alhariri, shi ma hadisi yana cikin Bukhari, na tsammanin da Muslim ma. Ya kawo mai wata riga ta alhariri ya ce ga ya Rasula ne kawo ma, saboda in ka yi baƙi ka yi ƙawa ka sa ka fito, ran idi ka sa ka fito. Sai annabi ya mai suwa ya ce wannan tufafin waɗanda ba su da rabo a lahira ne. Wannan tuwahin masu sa su ba su da rabo a lahira saboda me? Saboda tuwahin alhariri ne. Sai malamai suka ce bai ce a'a in ka yi baƙi kakka kisa tuwahin ƙwarai, ran idi kakka kisa tuwahin ƙwarai. Tunda annabi bai ce haka ba, to ana sa tuwahin ƙwarai ran idi. Yanzu kun gane ran da abawa ɗin ko? Kun gane ran da abawa ɗin. Saboda haka sa tuwahin ƙwarai ran idi yana da kyawu. Akwai asar mauqufi cikin Muwaɗɗa daga Abdullahi bin Umar, mauqufi amma daga bakin shi cewa a sa tufafi masu kyau yana da kyawu.
Amma ɗinka sabbin tufafi saboda idi yana cikin kawai saboda wancan Sayyidina Umar ya ce kaza kaza, kuma Abdullahi bin Umar ya ce, amma dai ba hadisi gare mustaqilli ba. Amma zakatul fitr tana da hadisi mustaqilli. Don haka tufafi da ka sayi na idi, ka je ka ba da su jingina a baka kwano ɗaya, ka zo ka fita zakatul fitr. Ko ka je ka sai da su, ka sai da wando ka sa tangu, yara sai wando shi ɗai, ko ka sai da hulla. Hullarka ta sallah ka sai suwa ka fidda zakatul fitr. Amma kai ɗinkin sallah baka fidda zakatul fitr ba, to wannan kawai son ranka kake biya kawai, ba yadda aka ce kai kake ba, kawai kana dibin ka a hito kowa ya hito, kai ma baka hito ba. Wannan kawai shine, wallahu ta'ala alam. Saboda haka babu wata hidimar sallah, babu wata hidimar sallah ta kai zakatul fitr. Tuwon sallah ko alama bai kai zakatul fitr ba. Da tuwon sallah da tufafin sallah da komai bai kai zakatul fitr ba. Saboda haka kawai abin da aka riƙe, in kana da abin da zaka ci rannan, to saura ya koma zakatul fitr. Da zaran kana da abin da zaka ci rannan, to duk abin da ya rage zakatul fitr ta wajaba gare ka. Kuma wajabar da in an dawo idi babu ranko, sai da kai ta da ka sani ka istighfari. Don haka ba ma mai irin lokaci ce ba wanda za a baka lokaci ka dawo ka ranka. Don haka wanda yake da damar hidda zakatul fitr ya fitar, kuma duk wanda ya isa ya ci da kai ne ya isa ya fitan ma kai ne. Eh, kakka azama babanka, wani uba yana da ɗa 10, duk sun isa suwa, amma sai ya ga ya ta wahala sai ya fi san ma ɗa 10. Duk wanda adda abin fita suwa shi zai fitan ma kai ne. Dama in gidanku bayan ka balaga, idan ana baka abinci gidanku, dama taimaka ma akai. Dama in ka ji ana wanda almajirai sun yawa, ka yi shuka kan bakinka, kana cikin su. Duk wanda ya balaga aka ci sai gidansu taimaka mai ake dama. So da haka zakatul fitr akan ka tan wajaba, domin ciyar da kanka ya wajaba akan ka. Don haka don Allah samari ku fito ku fidda zakatul fitr, sai abinci ya yawaita, sai ku rage ma iyayenku wahala. In ma iyayenka ba su iyawa, su ma sai ka fitar musu gaba ɗaya, tunda sun yi fisan ma a lokacin da baka iyawa. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Malam, don Allah tambaya ta ita ce, wata na 4 ban ga al'ada ta ba, kuma ba ciki na ba. Don na saba yin haka wata 3 ban gane ta ba. To yanzu bayan wata 4 sai wasu ruwa brown kufa-kufa ina ganin su idan na shiga toilet. Bai zubowa ba, ba zubowa suke yi ba. Yanzu kwana na 3 kenan, shi na nika tambaya, shin jinin haila ne ko kuma menene hukuncin su?
Na farko, kasancewa wata 4 baki al'ada ba, ki tafi asibiti kila a bincika, kila wata rashin lafiya ce. Amma wannan wata 4 duk zaki sallah, zaki azumi, zaki duk abin da wadda ba ta haila take yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, maganar wannan ruwan da kika gani, in sun yi daidai da kwanakin da haila ki ta saba tahowa. Misali, kafin wata 4 da ya wuce, ko wani wata haila ki tana zuwa farkon wata, mafi yawa tana zuwa kila 3 ga wata ko 4 ga wata, 3 ga wata ko 4 ga wata sai ga waɗannan ruwan sun zo, to haila ne. Hukuncin su hukuncin haila, za ki tsaya har su gama tafiya. Idan ba su taho lokacin da suka haila ki ta saba zuwa ba, kuma baki ji wata alama da kike ji ta ciwon mara ko wani abu da kike ji na haila ba ne, wannan ruwan ba haila ba ne, ba za su hana miki sallah ba, sai dai za ki wanke. Kuma duk lokacin da ki tashi sallah sai kin yi alwala, ba za ki haɗa sallah biyu da alwala ɗaya ba, muddin ba jam'i za ki yi ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, Allah ne hukuncin yin addu'a a sujjada da yaren ajami?
Wannan tambayar tana cikin tambayoyin da ake yawan yawan yi. Kauli mafi inganci, baya kare sallah. Wanda ya yi sallah, ya yi addu'a cikin sallah da wani yare, bai yi abin da shi ya fi ba. Abin da ya fi shine ya yi addu'a da larabci. Abin da ya fi, Imamu Ahmad ya ce, shine ya yi addu'a da ta tuzgo cikin Ƙur'ani ko hadisi. Wata cikin sujuda ko addu'a za ka yi, ka yi irin waɗanda suka tuzgo cikin Ƙur'ani ko hadisi, shi ya fi. Kana damar ka yi wadda ba ita ba da larabci, kana iya yi da wani yare da ba ita ba. Wasu malamai sun kafa hujja da hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim. Annabi ya ce: "Thumma liyatakhayyar min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi." Sannan mutum ya zaɓi duk addu'ar da tafi burge shi. In baka jin larabci, da wani yare kake ji, kai yi da wannan yaren, ita an buƙatar ka. Malamai suna ganin babu illa, amma dai rashin yi da wani yare ba da larabci ba shi yafi, domin waɗanda suka musulunta ba larabawa ba, wanda suka musulunta ba larabawa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bari suka yi da yaren su ba, gaba ɗaya da larabci aka koya musu. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya ƙara wa malam ilimi da ɗaukaka da kuma nisan kwana. Malam, ni ne aka sa in yi limanci sallah, na shiga gaba ina ba da sallah, sai na ga najasa a jikin tufafina, sai ban sallame ba kuma ban jawo wani ya ci gaba da limancin ba.
Har sai da muka gama sallah. Bayan na koma gida abin ya dame ni, sai na sake yin wata sallar da wasu tufafin. Shin yanzu ina hukuncin sallar mu ta farko, kuma menene shawara?
Yana da number wayar su mamu? Eh, na farko sallar su akwai ta. Kafin mu je ga sallar su akwai ta, in ka ga najasa a tufafinka kana sallah, idan tufafin da kake iya cirewa ka ajiye ne, zaka cire ka ajiye. Misali kana sallah da babbar riga sai ka ga najasa gare ta, sai kawai ka cire, sai kawai ka cire, sai ka ajiye, sai ka ci gaba da ba da sallah. Za su yi haƙuri, ba su gudu, ba su gudu, ba su gudu, ba su gudu.
Za ce ka zama mutum.
In babbar riga ce kawai ka cire ka ajiye, ba za su yi gudu ba.
In akwai ilimi, in akwai masu ilimi.
In taguwa a ciki ce ma kana iya yi. Matsala shine zanga wando take.
A wannan ba can ba zai bai cika ganin ta ba a tunda yana sallah a wannan.
Duk ga sashen jikinka da take, in kana iya cire shi ka aje, ka cire ka aje, akwai sallarka. Dalili hadisin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sunan Abi Dawud da banda tabbas kuna cikin Muslim. Hadisi Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yana cikin sallah sai ya cire takalmi ne ya aje. Da sahabbai suka ga haka su ma suka cire takalmin suka aje. Bayan an gama sallah sai ya ce ma balukum alqaitum ni alakum, me ke damun ku ne ga kun cire takalmin ku ana cikin sallah? Qalu ra'aynaka alqaitana alayka fa alqaina ni alana. Suka ce kai muka ga ka cire naka, mu ma muka cire namu. Sai Annabi ya ce inna Jibrila ja'ani fa akhbarani anna fihi ma adhan aw qala qadaran wa fi riwayatin adha. Yace a malaika Jibril ya zo ya same ni ya ce akwai kazanta ko najasa a cikin su, haka sai ni cire ni aji. Kun ga Annabi yayi sashen sallah da su, tunda wannan sashen sallar da yayi bai maimaita ta ba, to ya nuna duk sallar da kai ma akwai ta. Kawai da yayi haka za kai sai ka cire sai ka ajiye, kawai shikenan an gama. Idan baya ciruwa fa tufafin, sai ka diba ka gani in najasa ɗan kaɗan ce, ɗigo ɗaya ce, to babu matsala. Muddin bai kai dirhamin bagali ba, ko irin wannan dirhamin da aka gefen jaki a zira'in jaki kake gani a gefen nan, abin da bai kai irin ƴar kwadaga ba ta naira, wanda bai kai coin ba na 1 naira ko na 50 kobo irin na da. In najasa ba ta kai girman haka ba, sai ka ci gaba da sallah, babu matsala. In ta kai haka to kamata ya yi kuma baka iya cire tufafi, sallar ka ta ɓaci. Daga nan sai ka jawo wani ya ba da sallah. Kai da kai kuskure ka ci gaba da sallah, ka yi kuskure babba fa, mai girma fa, mai girma ne yin sallah da najasa, kuskure ne mai girma. Don haka ba maimaita sallah ba ɗaya, abin da ya wajen kai ta istighfari da tuba zuwa ga Allah. Ma mu akwai sallar su. Dalili kuwa shine ko liman yana da sallah ko bai da sallah, ko yana da tsarki ko bai da tsarki, ko shi a ciki, ma mu akwai sallar su. Ɓacewa sallar liman ba ta sa ta mamu ta ɓaci. Don shi liman yana sallah kawai sai ya gane bai da alwala, ashe ya fara yin raka'a biyu, sai gane ashe bai yi alwala ba, kawai wani zai jawo ya ci gaba da sallah. Su suna da wa'ancan raka'a biyu, ko janaba gare ka ko alwala abba ka yi ba, komai ma gare ka, shi ma mu yana da sallah ta yi. Kai ko biyar ka sallah ko menene kai sallah ka ta kare ta mamu tana nan. Don shi da ko kashe ka aka yi kana sallah, sai da na Umar da aka soke shi ka sallah, musulmi kawai suka ci gaba da sallah, suka sa wani ci gaba da sallar su. Daga ko kashe ka aka yi kai liman kana sallah, mamu za su ci gaba da sallar su, kawai babu abin da ya shafe su. Hadisi ya inganta cikin Muwadda Imamu Malik cewa Sayyidina Umar ya ba mutane sallah a Madina, da rana ta ya je gona ta sai gama niyya a tufafi ne, sai gane ashe yana da janaba. Sai ce su da aka shugabantar da ni lamarin musulmi ban koma samun damar kaina ba, wata ina da janaba an na fito na yi sallah ban sani ba. Sai ya yi wanka ya maimaita sallah, bai ce su dawo su maimaita sallah ba wanda suka yi sallah. Don haka su ma mu suna da sallah. Yanzu kai tsakaninka da Allah ne, kai ta tuba, kai ta istighfari, ka ji kunyan mutane akan kunyan Allah. Amma me ya ci don ka jawo wani ya ci gaba da ba da sallah ba wani abu ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya gafarta malam. Ko ya halatta in zaɓi ranakun da nake azumin nafila Attanin, Alhamis ko 13, 14 da 15 ga watan Shawwal domin yin sitti Shawwal? Allah ya gafarta malam. Tambaya eh.
Cikin ta kare? Eh, yana halatta. Sitta Shawwal ba dole ba ne sai ya kasance jere da juna. Sitta Shawwal yana iya kasancewa ka dinga yi attanin, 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 Alhamis, Alhamis, attanin da Alhamis, ayyamul bayd, A farkon wata, ƙarshen wata, ka yi yanzu, duk da ka yi shi yayi. Shidda ake so a samu kafin Shawwal ya fita, wallahu a'lam.
Sai ce Allah gafarta malam. Rancen kuɗin katin waya da kuma yin musayar hatsi daga gero zuwa dawa shi ma nau'i ne na riba, tunda suna da bambancin kuɗi?
A ajiye mana suwa wata rana. Na sha ansa wannan, yayi yawa, na yi ta ansa ba ajiye can wajen, na yi ta ansawa, tana da tsawo ne. Amma dai ala kulli halin na waya ba riba ba ne, amma dai sai dogon kiyasi ne ke don shi ne. Ci gaba.
Na'am, don Allah malam, me hukuncin mutumin da ya saki matarsa tana jini? Don Allah malam, me hukuncin saki?
A je kotu kawai, duk abin da kotu ta tabbatar shi ne. Saboda sabanin malamai akwai irin wannan, sai kotu take tabbatarsuwa. Amma hadisi Ibn Umar ya inganta cewa akwai sakin, fa'adda hali talqa, wannan lafzin ya inganta, annabi ya tabbatar da ita a matsayin saki. Wannan shine dama maganar jamhurul ulama. Kuma akwai hadisi ingantacce da Abdullahi bin Umar ya ce fa'adda hali talqa, annabi ya lissafa ta ita a matsayin saki. Don haka akwai saki. Abinda san ce je kotu saboda sabanin malamai da akwai mazhabar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah cewa babu saki. Shikenan, okay, dai.
Don Allah malam, menene sahihancin yi ma jariri kiran sallah da iƙama in an haife shi a kunne?
Insha Allah, insha Allah duk sun inganta, saboda kiran sallah kowa ya inganta. Albani ya hassana kiran sallah, ya da'afa iqama. To duk abin da ya inganta kiran sallah shi ke inganta iqama, inda mafi yawan malamai dukkanin su sun inganta. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.